Godiya ta har kullum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Fatan alkhairi ga dukkanin 'ya'yan musulmai a ko'ina suke. Allah kai mana shiri na musulunci. Addu'a ta kuma har kullum ga ƙasata take a bar alfahari na. Godiya ga Allah da ka kawo mana zaman lafiya. Ka kunyata masu son ganin sun saka mu a cikin kunci da uƙuba da gararin rayuwa. Ya Allah, ka karya lagon bayan masu burin ganin sun cunkusawa ƙasata, sun tarwatsa ƙasarmu. Mu ba mu san su ba, Allah ka san su. Ya Allah ka san su, ka kakkarya su. Ya Allah, idan ba mu san su ba ka san su. Allah kai musu mugun kamu. Ya Allah ɗifu, ya Alhayyu, ya Alƙayyum. Allah kai mana maganin su don arzikin manzanka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Godiya gare ku masoyana. Allah ya haɗa fuskokinmu da alheri. Amin summa amin. Na gode sosai. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi gidan aljanna. Haka zalika kuma ina kai godiya ta ga Allah mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kawo muku wannan ɗan littafi. Tsira da amincinsa kuma su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. A zatona littafi na huɗu, littafin Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi, wadda na sadaukar da shi kuma tukuici ga Anti Jamila Jamsi tare da fatan Allah ya bata lafiya. Allah kuma ya tsare ta daga duk wani abin ki, albarkan nabiyar rahmati sallallahu alaihi wasallam. Ba tare da ɓata lokaci ba zan wuce zuwa cikin labarin kai tsaye, littafin a zatona, littafi na huɗu. A littafi na uku dai mun tsaya a wajen da ake maganar ɗaurin aure. Hauwa ta ce, lafiya aminiyata, me ya faru? Ta ce, babu wani maganar lafiya maciya amana. Saboda cin amana da cuta, ni na baki shawaran yadda za a yi Nura ya dawo ya so Bilkisu. Ni kuma Rashida ta auri Umar, amma da kika tashi zuwa wajen bokan naki sai kika tafi ke kaɗai ba tare da kin samo mini ba, kika samo wa ‘yarki biyan buƙata, ni kuma gashi tawa ‘yar ta kasance ko oho. Hauwa ta ce, to me ya faru kuma, menene ya zafi? Ba shi kenan ba, ki haƙuri, idan aka gama sha'anin bikin nan sai mu je na kai ki, ke ma a karɓo. Ta harzika iya harzika, to sai ki kai ne me, na yi me kuma in kin kai ne? Bayan malam ya aura wa ɗansa Salamatu. Hauwa ta dafe ƙirji ta riƙo Safiya ta ce, me kike cewa? Abin da kika ji na faɗa. Hauwa ta sake maimaitawa. To yanzu dai inda muka kwana kenan, za mu ɗora mu ci gaba daga nan wajen da yardan mai duka. Na haka ne ɗan Hamza nake cewa ku kasance da taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa da faɗakarwa, tunatarwa, wa'azantarwa, ilmantarwa da dai sauransu game da sha'anin rayuwa. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. Ku biyo ni mu je domin jin ci gaba. Malam ya aura wa Salamatu Umar, ta nan kuma suka bullo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hauwa ta ce, wallahi Safiya kada ki damu, na rantse miki da girman Allah sai an warware wannan aure ya dawo kan Rashida. Safiya ta ce, da Allah ta rufe mini baki, a yaushe kuma? Ni kawai ke na ɗora wa laifi, ai da mun je nema da na kai nawa kukan, ai da yanzu tawa ‘yar ake biki. Hauwa ta ce, ki yi haƙuri za mu san abin yi. Safiya ta ce, ni ba wani abin da za ki faɗa min, ki rabu da ni. Cuta dai kin gama cutata. Da ban yi ba ne da shi kenan, kin cuce ni. Da ba a yi ba ne sai na yarda, amma tun da an riga an ɗaura babu abin da zan yi a kai, na bar wa Allah. Allah zai dube mu mu ma. Malam da yake bayan su ba su sani ba ya ce, da hakan kuma kika ce?
Idan kin bar wa Allah ɗin da ya fi, sai ya ɓullo miki da wata hanyar da baki taɓa zato ba. In kuma ke ma za ki bi hanyar ɓata ɗin ne, ki aikata son ranki, ki aikata abin da ba daidai ba, to bismillah ga hanya. Malam Aliyu ya yi ɗakinsa ya bar su a wurin. Safiya ta juya ta bi mijinta. Ita kuwa ranar innan Salamatu ta ji abin da Malam Aliyu ya shigo yana faɗa. Ta zaga banɗaki, ta yi cikakken tsarki, ta ɗauro kyakkyawan alwala. Take ta zo ta shimfiɗa darduma ta yi sallah raka'a biyu. Ta ɗago hannunta sama ta rinƙa kwararawa Allah kirari tana gode masa. Ta yi kyakkyawar addu'a Allah ya ba wa ‘yarta zaman lafiya ya kuma kare ta daga sharrin mahassada. Dangin mata da dangin miji suna shigowa suka cika wajenta suna ta guɗa da murna da Allah ya sanya alheri. Amarya Salamatu da bata san me ke faruwa ba tana can cikin gida, gidan su Bilkisu da take ‘yan matanci, sai ganin ‘yan uwansu ta sun zo suna mata kun kamo da lalle. ‘Yan mata suka kama tambayar ba'asi suka ce ita ma ai ta zama amarya saboda an ɗaura aurenta da Umar. Tuni jijiyoyin da suke aiki a jikin Salamatu duk suka tsaya, kowane gaba na jikinta ya daina aiki don jin wannan furuci. Da a da ne aka ce an ɗaura mata aure da Umar, da za ta fi kowa farin ciki, amma yanzu yaya za ta yi rayuwar aure da Umar, mutumin da ya gwada mata tsana da ƙiyayya ƙarara yanzu? Ba ma kamar idan ta tuno mugun kallo da hararan da yake zuba mata idan hanya ta haɗa su. Rashida kuwa da Samina wani irin mummunan tashin hankali suka shiga, inda suka fito babu shiri daga gidan amaren suka yo gida. Kowacce ta faɗa jikin uwarta tana kuka tare da tambayar dalilin da haka ta kasance tsakanin Umar da Salamatu. Haka kawai malam ya ba da sadaki aka ɗaura aure saboda taƙamar ɗansa ne ya isa da shi. Suka rinƙa kuka, iyayensu suna cewa ku yi haƙuri, Allah zai fito muku da mazaje na gari kuma ku yi aurenku. Haka kawai wajen Goggo a cike yake da ‘yan uwanta, tana cikin farin ciki da murna domin kullum jiran wannan rana take yi ta zo. Saboda yadda take matuƙar son Salamatu, ta yaba da halayyarta da nutsuwarta da tarbiyyarta. Shi yasa burinta kullum a ce ɗanta Umar shi ya samu Salamatu domin su samu tsarkakakkiyar zuri'a daga gare ta. ‘Yan uwanta sai taya ta murna suke, ɓangare uku ko ina ‘yan uwa cike suke ana ta girke-girke da fito da abinciccika kala-kala ana ta ci. Goggo sai sawa take ana fitarwa ana kaiwa abokan Umar abinci domin baƙi da yawa suke ta zuwa. ‘Yan uwanta sai kawo mata suke yi. Umar yana ganin jama'a sun yi abin nan, kowa sai ya taya shi murna yake yayi aure. Sai ya tafi ɗakin mahaifinsa inda ya tara da Malam Aliyu da matarsa Mariya da Baba Saddiku, ga gwaggonsa da kishiyarta Babar Bilki. Innan Salamatu ce kawai bata wajen, tana cikin danginta. Malam Sale ya musu nasihar su haɗe kansu su zauna lafiya, bai ji daɗin wannan ƙananan maganganu da suke yi ba. Umar ya sallama ya nemi waje ya zauna. Mahaifinsa ya ce ya dai lafiya? Umar ya ce baba da Allah dan Annabi ka yi haƙuri a warware auren nan saboda ban san da auren nan ba. Baba ka yi haƙuri, mun gama magana da yarinyar da zan aura, iyayena kawai nake buƙata zan tura. Ni kuma ganin maganar auren Bilkisu ya sa ban yi magana ba, ina jira a gama tukunna ni ma na kawo maganar tawa. Mahaifinsa ya daka masa tsawa tare da cewar dama kai mutumin banza ne, har ni zan yanke hukunci a kanka ka ce bai maka ba. Waye kai? Kai ka haife ni ko ni na haife ka? Yaushe ka zo duniya? Ka kalli ƙannena a nan masu iyali ne, ka taɓa ganin yadda na yi musu magana suka Musa? Ko ka taɓa gani na yanke hukunci sun ce ba haka ba? Gwaggo ta ce to ai shi gwani ne wanda zai nuna mana cewar shi ɗan zamani ne ya yi boko. To bari ka ji, ni ma da nake uwarka ban isa na ja da abin da mahaifinka ya shimfiɗa ba, bare kai da kake ɗana. Salamatu ita ce zaɓinmu, ita muke buƙatar ka aura, ita muke so. Idan ka ce ba za ka auri Salamatu ba, to wallahi baka babu ne babu kai, sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba, kar ka taɓa tunanin ni ce uwarka. Baba Saddiƙu ya saurin cewa haba ya isa Goggo, kar ki yi haka mana. Ka yi haƙuri Umar, ni ne wakilinka, gobe ko jibi za ka raka ni gidan iyayen yarinya. Ko me ake yi na aure, da yardan Allah ne zan tsaya maka a yi.
Shikenan? An ce shikenan. Amma ka tsaya ka yi biyayya ga iyayenka. Idan baka bi iyayenka ba, duk abin da kake nema ba za ka taɓa samu ba. Idan ka ga ka samu, to wallahi ba zai albarka ba. Maza ka ba su haƙuri, ka tuba daga ɓata musu rai da kai. Umar ya yi saurin zube gwiwarsa gaban iyayensa yana ba su haƙuri. Da ƙyar suka haƙura suka yafe masa. Baba Saddiƙu ya nemi alfarmar da su sa masa albarka a lamuransa. Umar ya fita yana godiya ga Baba Saddiƙu da ya sulhunta lamarin nan. Malam Sale ya ce wallahi yaron nan Sadiq, Allah ya yi masa hankali da nutsuwa ga haƙuri, amma ina gashi dai barin gida yake yi ya tafi yawon fatauci, amma haka bai sa shi canza hali ba ko kuma ya ɗebo wasu mugayen ɗabi'u. Malam ya ce ina tausaya wa yarinyar nan Salamatu, shi ya sa ka gane haka. Me yake nufi da rayuwarta? Allah ne kaɗai ya shirya, amma tana ganin ƙasƙancin rayuwa a gidan nan. Washe gari ranar Asabar aka yi inin biki, ranar Lahadi kowace aka kai ta gidan mijinta. Gidan Nura kusa da gidan babansa ne, gida mai kyau, tsarin ginin zamani. Ya sha shuke-shuke, ɗakin Bilkisu ya sha kaya domin tanadin da ta daɗe tana yi wa sai tana yi na Sakina da Bilki, to gaba ɗaya ta kai wa Bilki tun da ta ga matar gidan sarauta ce. Kayan gadon su iri ɗaya Baba Saddiƙu ya yi musu anko. Salamatu nata gidan da yake nesa kaɗan da gidansu, gidan haya ce Malam Sale ya kama musu. Gida ne ƙarami, falo guda ɗaya da ɗakuna biyu a cikinsa, sai tsakar gida da banɗaki da kicin. Ɗan tsakar gidan mulmulallen siminti yake da shi. Ita ma ta samu kayan ɗaki kasancewar ta ɗaya ɗaya tilo a wajen babarta. Shi yasa dangi suka haɗa mata kaya rankacakaf na gani na faɗa.
Wannan kenan. An yi mata komai cikin gata da kulawa saboda uwarta akwai zumunci, kuma tana yi ma 'yan uwanta alheri sosai, ta iya kulawa da zumuncinsu. A ranar dai amarya Salamatu ita kaɗai ta kwana babu angonta domin bai zo gidan ba. Gidan gonarsu ya je ya kwana a can. Ko kaɗan Salamatu bata damu da haka ba domin ita fargabarta ma shine haɗuwanta da shi take yi, bare kuma a ce su kwana tare. Nura kuwa kwana aka yi ana bidirincin amarcinsa. Amarya Bilkisu ita ta ɗanɗana kuɗarta domin ta sha matuƙar kuka kuma ta yi ihu har ta gaji ba yadda ta iya. Don shi bai san haka ba a al'amarin budurci, bai san haka yake ba. Domin duk mu'amalarsa da yake yi da 'yan matansa yana samun su dama sun riga sun saba ne. Sai akan amaryarsa ya ji wannan abin da ake faɗa budurci. Don haka da safe ne ya rinƙa lallaɓa ta bayan gasa mata jiki da ya yi. Ƙosassun kaji guda biyu ne wadda ya shigo da su jiya. Ya ɗumama mata shi ta ci. To yau farfesun kaji aka sake yi mata daga gidansu. Nura da aka kawo mata buɗe break ɗin kawai haɗe da break da komai. Lallaɓa ta rinƙa yi domin ta ɗan ci. So yake yi ya ga ta watsake kafin an jima ya sake hutawa. Ya sa ta ta yi wanka ya zaɓa mata kaya masu kyau ta sa ta yi kwalliyar ta shar da ita. Dole ya haƙura ya bar gidan saboda baƙi da take ta faman yi. ‘Yan gidansu ma suka zo domin ɗebe musu kajin jiya, wadda ta ajiye musu farfesun gaba ɗaya ta ce su kai wa innarta, ita ba za ta iya ci ba. Ai Sakina ba ta bar kowa ya ɗan dangula ba, ta tafi da shi gida sai uwar ɗaki. Hauwa ta biyo ta. Me kika samo mana ne? Ta ce inna ki zo ki ga wadatar arziki da gidan a gidan Bilki. Wallahi mu cinye abinmu ba ma sai mun ba wa kowa ba. Hauwa ta ce a'a sai na bayar mana saboda ‘yan baƙin ciki. Ya za a yi baƙin ciki ya kashe su su mutu. Gagarar arziki a miƙo min faranti na kasa musu. Ta karkasa farfesun nan ta yayyaga shi gashin nan ta sassa su kowa ya yi da kanta ta rinƙa bin ɗaki. Salamu alaikum, gagarar arziki daga gidan Bilki.
Kowa ya ɗauka ya sanya alheri. Hauwa tana ta faman bi tana kawo musu, sai cewa suke yi, ba ku je gidan Salamatu ba ne? To ai ya kamata ku zo ku je yanzu. Taraf a kunnen Malam Sale ce, au, me kuke aikawa gidan 'ya'yan ana yi muku? To ku kiyaye ni, kada na sake jinkin aika wani yaro gidan 'ya'yan nan. Idan ba haka ba kuwa za ki kaso auren nan da kanki. Gabanmu su zo su zauna mana. Ta ce Allah ya baka haƙuri, ba nufina ba kenan. Ya yi shigewarsa ya fice abinsa. Salamatu ko da gari ya waye har ma lokacin Umar bai shigo ba, tana tashi ta yi shara ta gyara gida tsaf. Ta ji bugun ƙofa, gabanta ne yake faɗuwa. Tana zuwa soro ta ce waye? A sanye ya ce ni ne Habibu. Sannan ta yi ajiyar zuciya ta zare sakatar. Habibu ya shigo yana dariya, amarya kin sha kamshi, wai da tsoro kika kwana ne ko kuma tsoro kika je? Ta ce kai kuwa Habibu, unguwar da baka san kowa ba, shikenan shigo dai mu je. Ya shiga ta tura ƙofar ta rufe, ya zauna a falo kan kujera. Salamatu kamar ba ke ba, yau kin rabu da innarki. Ta yi murmushi, ya zan ya Habibu, aure ne ba baka san da shi ba, babu shiri ya zo maka. In ba dole ba, me zai raba ni da kwanciya da innata? Habibu ya ce haka ne kam, to dai Allah ya shirya, Allah ya kyauta. Ga break in ji goggo ta ce a kawo miki. Ina yayan ne? Ta ce bacci yake bai tashi ba. Ya miƙe, to bari na tafi. To ka gaida gida Habibu, na gode. Ya buɗe ya fita. Ta buɗe kayan break ɗin nan ta zuba ta ci, ta ƙoshi, ta mayar ta rufe, ta ajiye. Ta je ta yi wanka, ta yi kwalliyar ta daidai ita, ta ɗauki Alƙur'ani ta buɗe ta fara karatunta, zuciyar ta fes fes, babu abin da ke damunta. Sai Umar kuwa da ya kwana a gidan gona, da safe ya wankansa fes ya taho gidansu ya gaida iyayensa. Ya yi wa Baba Saddiku gaisuwa, sai da ya gaishe shi ya ce baba na shirya maganin tafiya gidansu Saddiƙa. Ya ce to shi kenan, jira ni bari na ƙarisa shiryawa. Ya sa kayansa ya ce to shigo mu yi break mana. Suka karya a nan tare. Daga nan suka yi sallama da mutanen gida suka tafi garin Kano Dabo. Kasancewar an san da zuwansu, kyakkyawar tarba aka yi musu. Mahaifinta mutum ne mai fara'a. Daga nan suka gaisa. Baba Saddiƙu ya masa bayanin cewar ƙanin mahaifinsa ne ni, kamar yadda ya nuna yara suna son junansu, yana son ɗiyarka, shi ya sa muka fito domin neman aurenta. Mahaifin Saddiƙa wato Alhaji Mutari ya ce haka ne, domin ta tabbatar mini shi take so. Nan dai suka tattauna tsakaninsu, ya masa bayanin suna son su kawo kuɗin aure. Ya musu nuni da gidan wansa inda za su kai kuɗin aure. Ya ce nan da kwanaki 3 za su kawo. Ce to ba damuwa, Allah ya kai mu, muna jiranka. Suka yi sallama bayan tsaida magana. Shi ko dama Umar yana wajen Saddiƙa yana ta rarrashinta daban baki akan ta yi haƙuri da abin da ya faru. Bai san babansa zai masa haka ba ne kawai. Nura ne ya jawo masa ramuwar gayya ne da ya ce zai yi masa. Ya je ya nemi ƙanwarsa Salamatu laga-laga da zai aura, ya gama abin da zai yi da ita. Da ya turo neman aure gidansu kuma sai ya ce Bilkisu zai aura ba Salamatu ba. Shi ne abin da ya ɓata wa babana rai ranar ɗaurin auren. Ban zata ba, ban tsammani ba, na je ya ɗaura auren Salamatu da ni. Saddiƙa ta rusa masa ihu, na shiga uku, wayyo Allah na lalace. Dama zuwa kai ka yaudare ni, ka san ‘yar uwarka kake so har an yi muku aure tare. Domin ka yaudare ni ka ci amana ta. Ya rinƙa rarrashinta. Don Allah ki yi haƙuri Saddiƙa, kin ga yanzu gani da baban Salamatu fa muka zo neman auren ki, domin na gaya miki, na gaya musu ke ce zaɓe na. Wallahi tun jiya da aka kai amarya gidan da aka kai ta, na kama hanya na na tafi gidan haya ma aka kama, bata ganni ba. Asali ma ban san yaya gidan yake ba, domin ko ƙofar gidan ma kawai ban je ba sanda babana ya je ya kama hayar. Ban je ba. Ya ta lallaɓa ta yana ba ta haƙuri, in banda abinki ni da zan taho nan taho ƙarin karatu, inda kike so a nan zaki zaɓa mana.
Sai na cike takardata tun da zaɓi aka bani, ko Lagos ko Kaduna ko Abuja, ba sai mu tafi ɗaya ba. Kin ga sai inda kike so nan za ki zaɓa, zan kama mana hayar ɗan ƙaramin gida wanda ba zai fi ƙarfina ba. Ta ce to shi kenan. Na je, idan kun zo kawo kuɗin auren sai mu je. Kafin ku je gidan wan baban nawa, ku biyo ta nan, babana ya ce zai baka saƙo. Ce to za mu tafi, na ga Alhaji ya raka shi wurin mota, ina ga sun gama. Ta ce to shikenan. Suka yi sallama suka tafi. Saddiqa ta nemi Shamsiyya a waya ta gaya mata komai. Shamsiyya ta ce bari na zo wajen Alhaji, za mu je domin akwai shawaran da za su yanke. A gidan shakatawar su Alhaji Alwalu suka tarar. In banda abinki Saddiqa, to me abin damuwa domin yana da mata? Kin ga ai mun samu mafaka ma a ruwan sanyi, komai zai tafi. Idan aka yi masa asirin sai a rataya a ce ita ce ta yi masa saboda kishi kada ya kusance ki. Ke kuma kina nuna masa sansa da kike yi, kina zaman haƙuri da shi ne. Kin ga yar lele za ki zama a gunsa, yayi ta ji da ke, yana wani damuwa da ke, yana matsala. Ita kuma idan ta gaji da zama a haka baya biya mata buƙata, ai kin ga dole zai sake ta ta yi gaba. Gaskiya ne fa Alhaji, kaga wannan ma wata dabara ce na daban. Saddiqa ta ce to yanzu dai ya bani zaɓin wajen zama, ko Abuja ko Lagos ko Kaduna. Alhaji Awolu ya ce a'a, Lagos da ki ce masa, tunda dai kin san a nan harkokina suke. To me za ka bani na gudumawar aure? Ka san ba wani ƙarfi yake da shi ba, karatu yake yi. To yanzu abin da za a yi ɗaya ne, ki bari zan haɗa ki da akwatuna na lefe masu kyau masu tsada guda uku, zan cika miki su da kaya masu kyau irin yadda kike so na rinƙa yi miki su. Kin ga akwatunan sai ki bashi ya ƙara a kawo, ko ba haka ba? Ta yi dariya, haka yayi daidai. Wannan kenan. A ranar dai da Umar suka zo da Baba Saddiku, suna komawa zai bi shi gida, sai Baba Saddiku ya ce a'a, ka wuce gidan ka huta mana. Sai abin ya ba wa Umar kunya, ya san cewa anya kuwa ya kyauta abin da yawa Baba Saddiku. An kai masa ‘yarsa a matsayin amarya, amma ko ta kanta bai bi ba, babanta ya shige masa gaba wajen neman aurenta. Lallai ya san bai kyauta ba akan abin da Baba Saddiku ya masa. Cikin kunya ya ce baba, da gidan zan raka ka, daga baya sai na dawo. Ya ce babu komai, kai ma mu je ka wuce ka je ka huta. Umar ya shiga gida, gidan da aka kwama masa haya ba dan ya so ba. Baba Saddiku ya wuce gida, Umar ya sallama a ciki, ya shigo gidan ya same ta zaune tana sunkuye kanta da hijabi tana karatun Ƙur'ani. Ta yi saurin rufe Ƙur'anin ta amsa sallamarsa ta ce ya sannu da zuwa. Wata banzar harara ya watsa mata wacce ya sa ta yi saurin nutsuwa. Ya ce munafuka, sai ka ce da gaske, ƙaramar yarinya da ke har kin san ki wulaƙanta kanki, ki ba ma wani kanki ya gama da ke. Yanzu gashi ya guje ki, ya ƙi aurenki, ya samu cikakkiyar mace mai mutunci ya aura, ke kuma ya watsar da ke. Sai ni saboda an raina ne aka kwasa aka kame ni. To ki sani kada ki taɓa mafarkin za ki samu zaman jin daɗi a hannuna. Zan zauna ne da ke ba dan na so ba, zan yi haƙuri ne kawai darajar Baba Saddiku, amma za ki sha matuƙar wahala da matsi da takura a tare da ni. Aikin bauta kuma idan kika fara ma za ki sha mamaki, za ki ci ɗan banzan duka, domin duk amfanin ki kenan. Tashi ki bani waje. In dai na shigo gidan nan kada ki ƙara zama a falon nan, ki tabbata sai na bar gidan nan saboda ba na son ganin ki. Ki tashi bani waje. Ya daka mata tsawa, ta miƙe jikinta na rawa ta faɗa ɗakinta. Duk da yarinta irin na Salamatu ta ji haushi, hakan bai hana fuskan nan nata wani abun da yake nufi ba. Ta taɓe baki, ita bai dame ta ba. Da zai sake ta ta koma gida ta ci gaba da yin makarantar ta ma ya fi mata. Ranar da Baba Saddiku za su kai kuɗin aure, da ƙyar ya lallaɓa Malam Sale ya bar Aliyu suka tafi tare. Sakamakon hakan ne bai so ba. Sammako suka yi, Umar ya yi musu jagora sai da suka sauka a gidan su Saddiqa, aka musu tsarabar arziki da cima iri-iri na daɗi, suka wuce suka tafi su uku bayan sun huta.
Sannan ƙanin Saddiƙa Amin shi zai raka su gidan wan baban nasu. Saddiƙa ta yi kiran Umar gefe ɗaya ta ce, wai ma tukunna nawa za ku kai? Ya ce, Saddiƙa, ki dai haƙuri, ba yawa ne ba da shi, 20,000 ne. Ta ce, babu komai, ga 30, babana ya ce na baka ka haɗa ku kai 50 saboda kada wan baban namu ya raina. Umar ya ce, to mun gode, bari na je na kai musu na dawo, kin san dai da ni ba da ni za su je can ɗin ba. Ta ce, to shi kenan. Ya ba wa Baba Saddiƙu kuɗin, ya masa bayani wadda ya fi komai. Da ƙanin Saddiƙa suka tafi a motar gidansu, Umar ya dawo wajen Saddiƙa suka ci gaba da hira. Ta ce masa, babanmu ne duk yayi wannan, kuma ya ce kada a sa rana da yawa, ya fi so a yi komai cikin watan nan, sannan a yi da abin da ya kamata, zai fi kyau a watan nan saboda haɗa kayan lefe. Kada ka damu, ya yi mini akwatuna guda uku, ya ce a baka ka ƙara da wadda za ka yi a ƙara haɗawa sai a kawo, saboda zai yi tafiya mai tsawo a ƙarshen wannan wata, kuma ya fi so ya yi komai a idonsa ya gani kafin ya tafi domin mayar da su gida. Shikenan, to mun gode, Allah ya saka. Allah sarki, baba da ƙoƙari yake. Anya in aka yi haka ba mu takura shi ba? Haba, babu komai, babu komai, kada ka manta ni ce fa ya ta fari, daga kaina zai fara aurarwa, babu abin da babana ba zai mini ba saboda yana sona. Sai Allah sarki, to na ji daɗi wallahi, gashi jiya takardar karatu nawa ta fito, inda kika zaɓa ɗin jami'ar Lagos, an samu inda kike so ɗin, domin zaɓin ki shine nawa. Yanzu kuɗin da zan biya mana haya zan nemo na shekara 3 kamin na fara aiki mu fara cin gashin kanmu. Ta ce, kada ka damu, akwai gidan babanmu wadda yake can, a can za mu zauna, da muka dawo nan Kano ya sa haya a ciki. Da na gaya masa zancen can za mu zauna za ka kama haya, sai ya ce ba zai yiwu ba, ‘yan hayan gidan za su tashi, ya gyara mana gidan mu zauna a can. Umar ya yi mamaki da kirkin babansu Saddiƙa da alherinsa da taimako da ya godiya ya rinƙa yi masa yana rawa. Bai taɓa sanin Saddiƙa ƙarya ta shirya ba, gidan Alhaji Kurtunta ne ya bata domin su zauna a ciki. Na taƙaice muku labari dai, haka aka ci gaba da rugun tsumin bikin Saddiƙa da Umar aka gama. An kai Saddiƙa Lagos, gidansu yana nan a Ikeja. Da zuwan Umar gidan kuwa haka ta ce wa danginta da ‘yan uwanta, su kuma dangin Umar ana ta cewa ya auri ‘yar mai kuɗi, ya yi masa lefe mai yawa, ya ba shi gida mai kyau su zauna har zuwa ranar da zai yi nasa ba wani abu. A ranar da za a kai Saddiƙa gidan mijinta, suna tare da kwartonta Alhaji Auwalu, suka sha budirinsu, ya ba ta asirin da ya yi wa Umar na kashe masa gaba ya zamo kamar ba namiji ba. Ya gaya mata ta kula da shi, ta ɓoye shi da kyau, ta ceto. Ya cika ta da kuɗi mai yawa, suka yi sallama. Bayan ya gama da ita ta tafi, ya ce sai sun haɗu a Lagos ɗin. To daga nan an kawo ta Lagos, gida kuwa mai kyau da shi ta adana asirinta inda Alhaji Auwalu ya bata, nan ne fa yake kula da komai. Amarya suka kwana, kwanan su biyu a nan suke, sannan da safe suka yi sammakon komawa gida Kano. Saddiƙa ta cika su da kuɗi, ta ce in ji Umar. Suka yi ta musu, suka yi ta godiya. Mota school bus Alhaji Auwalu ya turo da ita domin mayar da su gida. Ta ce musu ga mota nan Umar ya turo musu, za ta mayar da su gidan. Suka yi godiya, a mota suka tafi, suka rinka tattauna irin kirkin Umar, suna cewa gashi kuwa da arzikinsa, gidansa duk da ba wani mai kyau bane amma da kyansa. Ba su san Umar ɗalibi ba ne, don ma yana gidan gonan da babarsa ta bashi, kasancewar shi kaɗai ne ɗanta. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a littafin A Zatona, littafi na huɗu, littafin Hadiza Salisu Sharif. Ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Ci gaba da labarinmu na littafin A Zatona. Babu abin da babu a gidan komai, to shi ne yake samun taimakon komai nasa ta nan. Bayan an tafi an gama,
Watsewa, an gama lalacewa. Ango ya shigo gida, hannunsa fal ledodi da kayan sayan baki. Saddiƙa ta tare shi da murnarta, "Umari na, sannu da zuwa." "Yauwa Saddiƙa, ina ta tunanin ki kada bakin mu su watse su bar min keke kaɗai." Ta ce, "Wallahi kuwa tuntuni ma suka tafi. Sorry Saddiƙa ta, ban sani ba. Ai da tuntuni na da gida." Ya baje kayan, gasassun kaji ne da yogurt da lemun kwali da na gwangwami. Kayan jin daɗi dai da komai rankacakaf. Ya jera komai a firiji, ya bar wadda za su ci. A baki rinƙa bata komai tana ci har suka gama. Suka yi hiransu ta masoya. Da daddare suka yi niyyar wanka, amin, suka yi wanka, suka yi shirin kwanciya bacci. Umar ya jawo Saddiƙa jikinsa yana mata wani wasanni irin na ma'aurata. Jikin shi ya kama rawa, abinka da baƙo a lamarin, ita kuwa abinku da sababbiya. Sai me lokacin da yake ƙoƙari ya jiyar da su daɗinsu gaba ɗaya. Sannan abin ya ce bai san menene haka ba. Gaba ɗaya sai ta koma ta lanƙwame ta ƙi tashi. Ya saka yayyayi ya kasa komai, duk ƙoƙarinsa komai ya gagare shi. Ya zame Saddiƙa daga jikinsa, ya tashi ya zauna ya dafe kansa. Dama haka yake, ba shi da lafiya bai sani ba. To ya aka yi bai taɓa sani ba sai a yau? Ko don shi bai taɓa kusantar wata mace ba ne? Subhanallahi. To yanzu ya zai yi da rayuwarsa? Dole zai tashi nemi magani, domin idan ya ce zai zauna a haka, to ya san Saddiƙa za ta guje shi, za ta rabu da shi. Ba don ma da lafiyarta ba, ai ba yadda za a yi da lafiyarta ta zauna da shi mara lafiya, in yi ma haka ya cutar da ita. Saddiƙa da take kwance ta taso ta ɗora kanta a bayan shi tana cewa, "Umarina, menene ya faru na ga ka haɗa kai da gwiwa?" Ya juyo da ita ta gaban shi, rungume ta yana jijjiga ta kamar wata yarinya. "Ba komai Sadiqa, ki baccin ki ki huta." Ya lallaɓa ta ta yi bacci kamar gaske. Shi kuwa kasa bacci yayi, yana ta wannan tunani da wannan matsalar ya riski kansa a ciki, haka shaɓe-shaɓe ya kasa bacci. Abu kamar wasa lamari ya miƙe, sati ɗaya kenan a gida, kullum sai ya gama luguguce ta, hankalinsu ya gama tashi daga shi har ita duk sun gama hargitsewa, amma sai ya kasa mata komai, sai dai ya tashi ya haɗa kai da gwiwa yana dogon tunani. Yau kuwa sai juyawa kawai ta yi rubda ciki ta sa masa kuka mai tsuma zuciya da tada hankalin masoyi. Jikinsa har rawa yake, ya lallaɓa ta yana rarrashinta. "Menene Siddiƙa? Ki haƙuri, ki gaya mini, bana son kukanki, gaya min dan Allah Siddiƙa. Kin ga kin tayar mini da hankali." Cikin kuka ta ce, "Umarina, ban san ƙiyayyen da kake yi mini har ta kai haka da ni ba. Dama ka san ba ka so na, shine za ka zo ka aure ni, duk da ba sanin wannan harka ne ba. To amma kana cutar da ni. Ina da buƙatar ka, ina sha'awan ka, ta ya zan yi haka? Gwanda kawai ka sake ni na koma gidanmu." Ya saurin rufe mata baki ya ce, "Haba Saddiƙa, me yasa zaki faɗi haka? Wallahi Saddiƙa, a cikin wannan tashin hankali na rasa yadda zan yi, ina cikin matsanancin tashin hankali. Ban taɓa sanin haka ba, ban taɓa sanin bani da lafiya ba sai da na aure. Dan Allah ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki, za mu nemi magani." Cikin kuka ta ce, "Haba Umar, kada ka yaudare ni. Matarka Salamatu watan ku nawa da ita? Watan ku nawa da aure? Watan ku 3, duk bata san baka da lafiyar ba sai da ka aure ni." "Wallahi Saddiƙa, ban taɓa kama ko da hannun Salamatu ba, saboda ba ita nake ra'ayi ba. Kuma in taƙaice miki, ni ban taɓa kusantar wata ƴa mace ba bare na san halin da nake ciki. Da Allah Saddiƙa ki yi haƙuri, ki rufa mini asiri, ki zauna da ni, kada ki bari wani ya san halin da muke ciki." Ta share hawayenta ta ce, "Shi kenan, na ji Umar, na ji Umar, na yarda da kai, na yi haƙuri, kuma zan zauna da kai har ƙarshen rayuwata, ko da ba za ka taɓa samun lafiya ba ne. Zan rufa maka asiri na, zan zauna da kai saboda ƙaunar da nake maka." Ya rungume ta a jikinsa sosai. "Na gode Saddiƙa, na gode, na gode, zan nemi magani kuma insha Allahu zan warke."
Sati 2 da aure ya fara zuwa Nnamdi Azikiwe University domin yin karatun masters ɗin shi. Daga nan ne sannan ya samu aiki, ya tanadi kaya inda ya samu hanya albashinsa mai tsoka yana aiki. Yana aikinsa ya ci gaba da karatunsa. Ba shi da wani cikakken lokaci sai magariba, don haka Saddiƙa take samun lokacin shashancinta da bidirinta. Don da yake komai ita ma tafiya take, yana fita za ta fita, za ta dawo da wuri. Kullum tana cikin haka tana aikata abubuwanta da Alhaji Auwalu da yake Lagos harkokinsa. Sai dai idan Alhaji Auwalu ya taho gida Kano ganin iyalinsa. Watan su 4 da aure, Alhaji Auwalu ya cika mata alkawari, ya siya mata mota mai kyau lafiyayya 'yar ƙarama. Umar na zuwa ta gaya masa ai babanta ya dawo har ya aiko mata da tsarabar mota. Umar ya taya ta murna sosai, ya sa wa babanta albarka. Ya ce ƙarshen satin nan tunda mun samu hutu na sati ɗaya zan kai ki gida mu yi wa baba godiya, sai na wuce Haɗeja na ga gidana da ‘'yan uwa. Ta ce za ka je wajen uwar gida Salamatu kenan. Ya ce wallahi har na manta da ina da wata mata, zan je ne don iyayena. Ta ce shi kenan, Allah ya kai mu. Ranar da za su tafi suka haɗa tsaraba fal, sai da suka zo Kano gidansu Saddiƙa, iyayenta suka yi godiyar kulawar da ya ba wa ‘yarsu. Gashi nan ta yi kyau, ta yi bulbul da ita. Shi kuma cikin jin kunya irin tasu ta Fulani yana ta godiyan abin alheri da aka yi musu. Kwana ɗaya ya wuce Hadeja akan zai kwana 4 ya biyo ta nan su koma gidansu Lagos. Gari na wayewa gidan iyayenta suka fice. Suna ficewa daga gida sun tafi aiki, ƙannenta sun tafi makaranta. Shamsiyya ta zo ta fice da ita tare sai wajen Alhaji Auwalu. Yamma liƙis sannan suka dawo gida. Bayan da suka dawo suka ci hutunsu. Umar kuwa lokacin da ya je gida, gidan ya ruɗe da murnan ga yaya Umar, ga yaya Umar. Ya gaishe da matan gidan duk ya raba wa kowa abin arziki tare da alewa da biskit. Ya bi ɗaki-ɗaki ya gaida matan gidan. Innan Salamatu ta amsa gaisuwan tasa irin ta jin kunyan surukai. Ya shigo ɗakin goggonsa. Suna tare da babansa, ya shiga ya durƙusa ya gaishe su. Baba Malam ya juyar da kansa ya ƙi amsawa, ya juya da gaisuwarsa, ita ma goggo ta ƙi amsa, ko ta kansa bata bi ba. Daga nan ya marairaice musu, don Allah ku yi haƙuri ku gafarce ni. Wallahi karatu ne ya hana ni zuwa, sai jiya muka samu hutu. Ya yi ta musu magiya suka ƙi sauraronsa. Ya tashi ya je sanar da Baba Saddiku suka taho tare. Ya yi ta roƙonsu yana ba su haƙuri, suka saurare shi. Malam ya ce babu abin da za ka gaya mini ka tafi na yarda da kai, saboda ban isa da kai ba. Ka tafi babu abin da ya yi maka zafi, bare ma matarka, tunda mu baka damu da mu ba, bare matarka. To in banda baka da nauyin kowa, yanzu kana da haƙƙin matarka idan da babu na kowa a kanka. Amma matarka da ka tafi ka bar ta fa, ka tashi ka je gurin matarka ka ba ta haƙuri saboda ita ka cutar. Ya ce zan je yanzu baba, ku yi haƙuri ku yafe mini. Suka ce ba kai mana komai ba, Allah ya yafe mana gaba ɗaya, ka tashi ka bani waje, ba na buƙatar ganin ka, ka je wajen matarka. Ya miƙe jiki a sanye da jakunkunan tsaraba biyu, ya ɗauki ɗaya ya tafi da ita. Ya je gidan nasa ƙalƙal da shi, duk da gidan ƙasa ne, amma yana mulmule da siminti ko ina a share ƙas. Ƙofar falon gidan ma a nan ya ƙare. Ya tsaya ya sa ya kasa furta komai bare ma wani abu. Ya tura ƙofar da sallama a ciki. Azima da Rashida da suke tsaye suke taya ta kwana suka tafi bikin ƙawarsu, sai ita kaɗai. Shi ya sa ma ta kara ƙofar falon ta kwanta.